Taimaka ma da kai, tausaya ma da kake. Ubangiji kai ma Allah ya tausaya maka. Ubangiji Allah ya tausaya maka. Allah ya tausaya maka. Allah ya ƙara maka taimako. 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mu cika bismillah da Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. سبحان الله البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Ya kawai za a yi.
Akwai su da fili.
Wannan shine wurin da aka iso domin yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hazihi wa aqlibna khairan minha. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim. Allahumma in kanu muhsinina fazid fi ihsani. Nan shine wurin da za a gabatar da ainihin wasalla ga wayannan wayanda suka koma ga Allah. Shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa da Malam Adam, Deputy National Deputy Organizing Secretary na ƙasa, da kuma iyalin shi Alaramma Malam Idris, da shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, shine zai jagoranci musu sallah. Nan mun sami isowar asalin wato shi kwamishina Dr. Hassan Abubakar Dikko, wanda yake gabatar da tafsiri a garin Dutse, da kuma Honorable Ahmad Ashiru, wanda shi ma yana gabatar da tafsiri ne a garin Azare. Sannan kuma akwai shi mai masaukin baki, wato ɗaya daga cikin masu bawa gwamna shawara, Ustaz Malam Babagana Malam Kyari, da kuma shugaban majalisar malamai na wannan jiha ta Yobe, Malam Harun. Sannan wayanda suka rako Fadilatu Sheikh akwai shi ma'aji na ƙasa Hafiz Bala Yusuf Idris, da kuma ɗaya daga cikin alarammomin malam, coordinator na ƙasa, wato Hafiz Malam Aminu Yusuf. Duka dai ga manyan maluma nan da 'yan agaji da jagororin ainihin wato wannan ƙungiya da jami'an tsaro daga kowanne sashi wanda sun iso wannan ainihin wuri da za a gabatar musu da sallah.
Don haka a nan ne za a musu sallah kafin kuma a raka su zuwa gidaddajinsu. Muna fata Allah ya ji kan shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, Malam Suraju Alhaji Sabo, da Malam Adam, Deputy National Organizing Secretary na 'yan agaji, da kuma ita wannan baiwar Allah, iyalin Alaramma Malam Idris. Muna fata Allah ya gafarta musu. Bayanai da ake ji, wato ana yin tsari ne inda za a fito da su domin gabatar musu da sallah kamar yadda shari'ar Musulunci ta ajiye. Ga sunan ana fitowa da su kenan bisa ga tsari na Musulunci inda ake tahowa da su wannan farfajiya, inda nan ne za a gabatar musu da sallah, sannan a wuce domin yi musu jana'iza. Wannan shine Sheikh Surajo Alhaji Sabo, shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, wanda shine a tsarin Musulunci a farko, sannan kuma sai shi wato Malam Adam, wanda shine yanzu ake shigowa da shi kenan kamar yadda tsarin shari'ar addinin Musulunci ya ajiye, bisa tsarin yadda za a gabatar musu da sallah. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To sai kuma ita baiwar Allah wacce take iyali ce ta ɗaya daga cikin wato alarmomin da za su jawa malam baki, wato iyalin shi Malam Idris, wanda ita kuma ga ta nan, ita ce a tsari, ita ce daga can ƙarshe. Wannan shine aka yi bisa ga tsari na shari'ar Musulunci kamar yadda aka tsara. To yanzu 'yan agaji da sauran jami'an tsaro sun gama shigo da su. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da manyan jagorori su ne za su gabatar masa da sallah da kuma sauran al'umma. Da haka yanzu abin da za a gabatar ita ce sallah. Jama'a, a yi sahu daidai, a yi sahu, a yi sahun daidai. Nan ya ɗanyi abin nan. Yawwa, yawwa. Wannan ita ce sallah da ake gabatar musu, wanda ko wanne daga cikinsu an ajiye shi bisa ga tsari na shari'ar Musulunci kamar yadda kuke gani. Kuma shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa shine yake jagorantar sallah da ainihin manyan 'yan agaji daga kowanne sashi da kuma jami'an tsaro da kuma manyan maluma da manyan jami'an gwamnati, duka gashi nan ana gabatar da sallah.
Allahu Akbar.
الله أكبر.
Allahu Akbar.
السلام
Allahu akbar.
Ku nutsu, ku nutsu, ku nutsu.
Dressing ba iya masu ɗaukan kawai kan.
Boss. Duba mana ina aka mayar da motar malam. Tana ina zuwa bar motar mu tana daga Tana daga can, to sai ambulance sun matsa.
Sai wannan sun fita.
Allah ya tsare mana.
Bismillah, bismillah. Gashi nan malam, bismillah.
Malam nan. Mu je, mu je. Ba mu waje, ba mu waje. Ji. Ku zo da Allah, wannan tsaya jikin motar nan.
Boss, boss, za mu kama hanya ne. Na? Za mu kama hanya ne.
To shi kenan.
Eh, motar mu shin escort. Alhamdulillah, yanzu an gabatar da sallah kenan, kuma ga jama'a duka wayanda za su raka su zuwa ainihin wato makabarta domin yi musu jana'iza, bayan shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ya gabatar musu da sallah bisa tsari na shari'ar musulunci, da kuma manyan jagororin ƙungiya da wasu daga cikin sashin maluma da aka tura su tafsiri a wurare daban-daban, wayanda duka suka taho domin gabatar da sallah tare da su, da kuma jami'an gwamnati da jami'an tsaro da manyan jagorori na ƙasa duka, da kuma aka gabatar musu da sallah bisa shari'a ta musulunci. Yanzu kuma ana raka su zuwa ainihin wato makabarta domin yi musu jana'iza. Muna fatan Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah subhanahu wa ta'ala ya jibanci al'amuransu, Allah ya haskaka kabarinsu.